Muke cewa annabin Allah sallallahu alaihi, hadisin Abdullahi bin Abbas da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, ya bayyana fa'idan fitar da zakkan fidda kai.
Na'am.
Yake cewa wato tsafta ne ga mai azumi daga irin maganganun batsa da waɗansu saɓon Allahn da ya yi a yayin da yake azumi.
Na'am. Na'am.
Wannan zakka za ta zama na cewa ta kankare masa waɗannan wato kurakuran da ya samu a lokacin da yake azumi.
Na'am.
Kuma hakan nan abinci ne, taimako ne ga miskinai a wannan ranan da ake farin ciki, baya tunanin me zai ci.
Na'am. Na'am.
Shi yasa aka tsara lokacin, aka ce a fitar da shi kafin fitan mutane masallaci.
Na'am.
Kaga za a fita ne farin ciki. Saboda haka in ka fitar ka ba mutum kafin lokacin, kaga yana da abin da wato shi ma zai yi musharaka tun da ranar farin ciki ne.
Zai ci Na'am.
Shi ma ya zama na cewa an taya shi wato da farin ciki, ya samu abin da zai ci.
Masha Allah. Na'am.
Kuma ya zo daidai gaban an kammala azumi, kowa ya ɗanɗani yani matsalan yunwa yadda take.
Na'am. Na'am.
Saboda ka ya san cewa mutum ya ini da yunwa da azumi, baka da abin da zaka ci, ya zaka ji? Kaddara saboda abu ne kai ka ɗanɗane shi, to akwai wanda fa rayuwar shi haka take, a kullum yana tunanin me zai ci, me zai ci, me zai ci.
Subhanallah.
So kaga idan aka bashi wannan, ya kange masa wato bakin ciki, ya yaye masa bakin ciki da kaskanci, da shi ma ya yi musharaka da musulmi a wannan farin ciki na wannan rana.
Na'am.
Kuma kanshi shi wanda ya fitar ya samu lada na cewa wato la shakka mutum a cikin azuminsa ya faɗa wannan, yayi wancan, yayi wancan. To wannan kaman an daɗa baka wata dama ne ka tsaftace azuminka.
Allahu akbar.
In ma ba ka abin nan ba, ka dai daɗa samun lada, wato darajarka ta ƙaru na wato aiwatar da wannan sunnan da ta tabbata akan abin da ya shafi wato zakkan fidda kai.
Malam, ka ambaci lokacin da ake fitarwa cewa kafin a je sallan Idi a dawo ya kamata a fitar da shi.
Na'am.
Daga cikin tambayoyin da yawa mutane suke, malam, shi mutum zai iya fitarwa kafin ran sallah, misali ana gobe ko jibi sallah, ko saboda zai yi tafiya, ko kuma saboda yanayin buƙatuwar mutane?
To a nan la shakka hadisin Abdullahi bin Umar ko athar na Abdullahi bin Umar da ya zo a cikin Bukhari cewa sukan fitar da shi kwana 2 kafin sallah.
Na'am.
To a nan abin da ake cewa fitarwa daban, bayarwa daban.
Na'am.
Kan ce sukan fitar tun da a wancan lokacin annabin Allah akwai musamman wadda yake tattaro wannan zakkar kafin wato ya riba ta.
Na'am.
Wanda hadisin da ya tabbata a Bukhari mu'allakan, hadisin Abi Hurairah na kissan shi da shaiɗan.
Na'am, na'am.
Ai shaiɗan din ya zo ne, shi din yana kula da zakkan fidda kai, inda aka tara zakkan fidda kai ne shaiɗan ya zo yana sacewa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a nan malamai suke cewa ba ka fitar ka bayar ba. To akwai dai wadda suka ɗauki wannan hadisin, akwai maganganun dai malamai, a bar maganganun wane ya ce, wane ya ce, mu tsaya akan me annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. To wannan sahabi shi Abdullahi bin Umar yake cewa sukan fitar da shi kwana 2 ko kwana 3 kafin Idi.
Na'am.
Kenan fitarwa akwai abin da ya shafi fitar da abin, amma raba shi, isar da shi, shin suna isar da shi zuwa ga ko kuma sai wannan lokaci kafin fita sallah?
Zuwa mabukata. Na'am.
Wanda duk hadisan da suka zo, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi bin Abbas, cewa a fitar da a bayar, bayarwa kafin fita sallah. Duk wanda ya haka to ya yi zakkan fidda kai. Wanda ya bayar bayan haka dai ya yi sadaka cikin sadakoki, amma me bai yi zakkan fidda kai ba.
Na'am.
Saboda me? Lokacin ta ya riga ya wuce.
Na'am.
Saboda haka a nan idan misali wata tafiya, ai akwai wakilci, duk abin da ake a yau akwai wakilci.
Na'am.
Za ka iya wakilta wani cewa to zan yi tafiya, gashi a fitar mani in lokaci ya yi.
Na'am.
A fitar da shi.
Na'am.
Saboda haka akwai dai malamai da suke ganin babu laifi in an fitar an bayar kafin a wannan lokacin da shi Abdullahi bin Umar ya ce suna fitarwa. Wanda ya gwada a zamanin annabin Allah ya san da haka, lura da wannan hadisin Abi Huraira har yanzu na cewa akan tattara zakkan ne kafin a rarraba shi, wanda kuma tabbas kenan akan rarraba shi kafin wato wannan lokacin fita sallan Idi. Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Malam, shi tambayar da ake shine wasu an samu saɓani akan cewa za a fitar da shi kuɗi ko kuma dole sai abin da mutane suke ci.
Wala abin da yake nan shine hadisai sun ce a fitar da abin da ake ci.
Na'am.
Ni ina kan wannan. Akwai wanda suke ganin za a kimanta, mafi yawan ƙasashen Laraba in ka je kimanta ake yi.
Na'am.
Kawai a kimanta a ce to kaza ne, saboda lura da cewa bukatun alkaman Sham yana da bambanci da na saura, wadda yake ce kimarsa ya kai kiman wannan kusan mudu 2. Ce to wannan kenan kaman a kalli kimar kenan. Daga nan ne malam suke ɗauko cewa ai za a iya fitar da kima a kalli, tun da an ce tu'matan lil masakin, a kalli kila miskinin nan a yanzu ya fi bukatan kuɗi akan ka bashi abinci. To ka bashi mana, in ka bashi shi ya je yi tasarrufinsa. Wannan shine akwai dai.